أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan ba manta ne ba, kamar satin da ya gabata mun ɗauko hadisi kamar na 447 a shi littafin na Muwatta na Imam Malik. Kan nan mun karanta hadisin, shine shafi na 103 daidai idan wannan bugun ne yake hannunka na masallaci. Idan kuma ba shi ba dai, kada ya kamanta, Kitabu Salatul Kusufi ne, littafi da ke mana bayani akan sallah ta kisfewar rana ko rashin lafiyar rana kamar da muka sani. Kuma mun karanta hadisi na ƙarshe. To amma akwai maganganu waɗanda ba mu fito da su ba gaskiya gaba ɗaya a ciki, wanda muka ce in Allah Ubangiji ya kawo mu yau, saboda lokaci, za mu yi ƙoƙari mu ga mun ɗan tattaɓo su a ciki ɗin. Ina ganin abubuwa ne kusan guda biyu dai manya-manya. Na farko, ita kaifiya ta salatul kusufi ɗin, ina fata an fahimta, da kuma matsayinta, irin ya ake yin sallar kusufi, yadda ake sallah ta kusufi, irin kaifiya ɗin. Duk mutumin da ya karanta hadisan da muka karanta, musamman hadisi na Aisha radiyallahu anha, wanda shi ya fi zama ma'arufi a cikinsu, da sauran hadisai, zai fahimci yadda ake salatul kusufi. Shine sallah ce ake raka'a biyu, kowace raka'a ɗaya tana da ruku'u guda nawa? Guda biyu. Kan nan ana tsawaita tsayuwa a cikinta, bi ma'ana tsayuwar ana tsawaita ta, ruku'un ana tsawaita ta. Kan nan ya zo a wata ruwaya ta Aisha, ita kanta sujjadar ana mai tsawaita ta, duk da Imam Malik ya ce shi bai ji bayani inda aka ce ana tsawaita sujjada ba. Amma abin da zai baka sha'awa a ciki shine ka fahimci su ba sa yin abu da me daka. Shi sa duk wani abu na addini ba tunani ba ne, ba kuma kawai don kana tunanin ai tun da aka yi haka, bi ma'ana tun da aka ce 1 plus 1 a ce is equal to 2, nan ma in ka kalla sai ka ce is equal to 2. A'a, sai ka jira me za a faɗa maka. Wannan shine addini. Shine dole ka yarda kai makaho ne sai manzon Allah ya ara maka idanu ka yi kallo da su. Amma daga lokacin da ka zo ka ce kai ma kana da naka idanun, to za ka wuce gona da iri, domin addini ne shi, kuma addini bauta ne. Ina fata an fahimta. Ita kuma bauta wani abu ne aka ce don dole aka za ka yi, irin ba kai kake tsara kanka yadda za ka yi bauta ba. To shi yasa tunda ya kaga an kira ta bauta, to kaga ya nuna maka cewar lallai wani tsari ne aka yi ma, ko ya ma daɗi ko bai ma daɗi ba. Shi yasa ba kai zaka faɗi lokacin ruku'u ba, ba zai kai zaka faɗi lokacin me sujjada ba. Allah ne zai faɗa maka, ya ce da kai ga lokacin da aka ruku'u, ga abin da zaka faɗa a ruku'u, ga lokacin sujjada, ga lokacin sallamewa, domin ibada ce. Ina fata an fahimta. Akwai abubuwa a musulunci wanda yake a sake yake, kuma duk ya mafi yawa, shine al'umurul mubah, wasu al'amari waɗanda yake kawai su a sake suke. Ina fata an fahimta. Sun fi yawa ma a cikin rayuwa ta ɗan adam. Amma akwai kuma ɓangarori na ibada, a'a, shi kuma shi zaka ce al'asalu fil ibada, suka ce al'asalu fil ibada, suka ce menene? Alhazar. Ba ma tawakkufi ba ne. Asali inda aka ce wannan ibada ne ko alhazar, shine hana shi ake yi har sai dalili ya tabbata cewar me ka yi shi. Ba ka shi yasa ba a shige gaban Allah da manzansa wajen ibada. In dai ka ce wannan abin bauta ne, to asali duk abin da aka nuna maka duk kyansa, to za ka kaddara wannan abin mummuna ne har sai an nuna maka yana da kyawu. To shi yasa ba ka yin gaban kanka akan ibada. To shi yasa ku duba Imam Malik, kamar yadda yake na Anas, ya buɗe baki yana cewa shi dai bai ji an yi bayani akan tsawaita me wato sujudu ba, shi bai gani ba, duk da akwai hadisi da ya tabbatar da haka, amma shi bai game hadisin ba. Kuma haka suke karatunsa. Da haka ga kenan shi abin da yake faɗa a karatunsa shine za a tsawaita ruku'u, za a tsawaita me tsayuwa, kamar inda ya tabbata a hadisan da shi ya zo da su kuma ya san da su. Domin wannan shine addini. To kuma don bai san abu ba kuma bai nuna ba ilimi ba ne. Ina fata an fahimta. Don misali Imam Malik ko Imam Shafi'i ko Abu Hanifa bai san abu ba, wannan kuma bai nuna cewa wannan abin da bai sani ba ba ilimi ba ne. Babu dan adam da Allah ya ɗauki ilimi gaba ɗaya ba shi in ban da waɗanda Allah ya ware cikin waɗanda shi ya ware ɗin wanda yake sun san su. Annabi Musa alaihi salatu wasalam da ya buɗe baki yake cewar shi yana kallon duk doron ƙasa babu wanda ya fi shi sani, sai aka haɗa shi da Khidr. An gane me nake nufi? Sai ya ga wani irin ilimin da shi bai ma taɓa me Bai taɓa ganin shi ba, bai kuma taɓa tunaninsa ba. Sai aka nuna musu wasu abubuwa wanda duk iya iliminsa shi fa abin ba haka ba ne. To kuma sai aka ya fahimci ashe an wuce gaba. Ina fata an fahimta. Kuma har ya kasa jurewa saboda ilimin ya kai wani irin gaba wanda shi wato ka duba dai yana cikin ulul azumi mai mina rusuli, amma sai ya ga ya kasa haƙuri. Sai ya ce to shikenan, ya ce kai haza firaqun baini mai wa bai kai, wannan shi ne za mu rabu da kai, domin na fahimci kai ba za ma ka iya haƙurin ɗaukar karatun ba, karatun na da yawa ba za ka iya haƙurin ɗaukar su ba. Ina fata an fahimci. To gaba ya dawo ya kuma fahimci lallai wa ma utitu min al-ilmi illa mi qalil. Da haka abin da aka ba dan adam na ilimi wani abu ne dan kankan, ba abin da ka sani. Kuma kamar inda shi kanshi Imam Malik ke faɗa, yana cewa ilimi raguwa yake ba ƙaruwa yake ba. Da haka al-imani yanqus wala yazid. Imanin duniya gaba ɗaya, wato muna nufi al-ilmi kenan nake faɗa, wato yanqus wala yazid. Shi ilimi tawaya yake yi ba ƙaruwa yake ba. Wani zai ce ah, duk wannan bincike binciken da ake yi, duk bincike binciken da ake yi a duniya, ilimin yana ƙara ne raguwa ne, ba wai yana ƙara ƙaruwa ba. Idan ya ishe ka misali, zaka ga irin ilimin da Annabi Adam alaihi salatu wa sallam nuna shi, ya ce wa allama Adam al asma'a kullaha. Kaga shi an sanar da shi duk wani ilimi na zaman duniya, ba abin da bai sani, kuma duk wani suna ya santa. Ina fa ai a lokacin ba za ka zo ka ce Annabi Adam alaihi salatu wasalam bai san sunan wannan hansar ba, ya san sunanta jawwala ga ta nan, ko kuma hatifi ko sauransu, ai ya san sunanta. To idan kuma ya san sunanta, wayannan mukawwanat din, ina fata an fahimta, da suka haɗu suka samar da ita, ya ma san su. Za ka zo ka ce a wannan kaza ne, wannan caji, duk ya san su. Tuna ce asma'a me kulla komai in dai suna ne aka sanar da Annabi Adam alaihi salatu wasalam. To kaga duk wanda zai zo zamanin nan yanzu sai dai ya rinka me ƙasa, ilimin na raguwa, na raguwa, na raguwa. Wasu ilimin da aka riga aka shuɗe kuma sai ga su. Za ku ga Annabi Sulaiman alaihi salatu wasalam ce ayyukun ya atini bi arshiha qabla an ya atuni me musulmi. Ya ce a zo min da al'arshenta da gadanta kafin su zo min suna musulmi. Kaga ƙarshe me ya faru? Qala ifritu min aljinni ana atika bihi qabla an taquma min maqamika. Aka je ka je ka zauna, baka da sauri. Ifritu ya ce shi wannan yanzu ilimin sa, ƙarfin sa na aljani zai amfani da shi, bari a zo kafin ka bar nan za a kawo shi. A ce kai zauna lalle, a kawo mana mai wani ilimi. Wani ya ce ana atika bihi qabla ayyar tadda ilayka tsarfu, kafin ka kibta ido zai zo. Falan ma ra'ahu mustaqiran indahu qala hadha min fadl rabbi. Za ku rinka jin wasu abe baɗe waɗanda yake da sauransa. Hatta gidansa da aka shiga ba sai an faɗa maka cewar wannan wato me ake kira wannan, me muke kira tiles ɗin da aka yi 3D ne, ai 3D ne wanda sai daga baya duniya ma ta fara gano shi yanzu bayan an riga an wuce gurin. Shi ta Bilkisa ya zo fala mar'atu hasibatu me lujatan wa kashafat me an saƙai ha, ta ɗauka ruwa za su shiga cikin dalla. Innahu sarhu mumaradun me min qawarir. Sai aka yi mata nuni aka ake take dalla ke ki ba da ƙauyanci man, haba harka ce ake ta isa da kuma kuɗi, kuma ke baki da shi, baki ma san wannan ginin ba, ai 3D ne ai. An gane me nake nufi? To za ga irin waɗannan abubuwa yanzu ma ake yin sa, za ka tarar ka ga abu kamar ruwa, ka ga wani abu kamar kaza, mutum bai sani ba sai ya tsorata. Irin 3D na gaske wanda aka yi tun lokacin Annabi Sulaiman alaihi salatu, kuma ba a janu ba ne suka yi shi. Ina fata an fahimta, ilimi ne sosai aka. To Allah Ubangiji ya sa mu gane. To wannan kenan a taƙaice. To bayanin da muke yi misali kan shi wannan hadisin da muka kawo, wannan hadisin da muka kawo, akwai bayani da farko wanda su ashabul mazahib al-arba'a, uku daga cikin su shine Imam Malik, Imam Shafi'i da kuma Ahmad ibn Hanbal, dukkaninsu su suka tafi akan wannan salatul kusuf din da ake yi, ana yin ta ne wato raka'a guda biyu da kuma ruku'u guda nawa? Huɗu, da kuma sujjada guda huɗu a ciki. Wannan shine haka suka tafi gabaki ɗaya a ciki, amma sun tafi akan haka ake yin ta. Ina fata an fahimta. Allahumma illa Aba Hanifa, shi kuma Abu Hanifa da ya tashi sai yake cewa sam ba za a yi salatul kusufu ba sai raka'a biyu daidai yadda muke sallolinmu. Ina fata an fahimta. To shi kuma sai ya saba. To amma akwai sabanin maganganu da nashin da kuma nasu. Su da Abu Hanifa da Ahmad ibn Hanbal da Imam Shafi'i da shi kai Imam Malik da Ahmad ibn Hanbal da kuma me Imam Shafi'i gaba ɗaya sun yadda cewar in aka yi salatul kusufa raka'a biyu normal yadda ake rako'in mu ta yi.
Ajza'at, ta isa. Da haka suna kallon inda salatul kusufu zai zo ya kama ka, sai ka zo ka yi sallah raka'a nawa? Biyu, babu wannan ruku'un guda biyu din, babu wannan dogon tsayuwar da sauransu. Kamar inda ya tabbata a wani hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta suratul Ankabuti da kuma suratul Rum, ɗaya raka'a kuma ya karanta suratul Yasin. Ina fata an fahimta. To sai mu zo mu ci da kai za a iya ma karatun wanda yake raka'o'in ba su da me, bai da tsawo, kuma karatun ba bai da tsawo, ba kamar wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya din ba, amma dai an samu ruwayar an yi haka din. To da haka su wayannan sai suke kallon wancan ba matsala ba ne, ya zama cewa idan an samu kisfewar rana mutum ya zo ya sallah ta rabe ta raka'a biyu kamar yadda kowa ya saba sallah. Akwai hadisai daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suka dogara da shi, duk da a hadisan kuma akwai wasu ta'awilat wa'anda malamai suka yi a ciki. Ina fata an fahimta. Idan mutum ya ɗauko hadisin, akwai hadisi na Abdullahi bin Amru, wasu na cewa hadisi Abdullahi bin Umar ne, amma dai min babil aula hadisi na Abdullahi bin Amru. Ina fata an fahimta. Ruwaya ce ta Ata ibn Sa'ib daga babansa Sa'ib ibn Zaid ko kuma Sa'ib ibn Yazid, ya danganta ga yadda mutane suka faɗa. An Abdullahi ibn Amru shi yafi inganci, ibn al-Asi, wanda ya roto da kaifiya ta salatul mi kusuf. To ita kuma a ciki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Abdullahi bin Amr yake ambata, hadisi ne wanda Abu Dawud ya rawato shi, Imam Nasa'i ya rawato, kannan Tirmidhi ya rawato cikin Shama'ilun Nubuwa ɗinsa. Ina fata an fahimta cewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya tashi zai salatul kusufi, kama kiyamar mai ɗawila, ya tsayuwa tsayuwa mai tsawo, kan nan ya ruku'u ruku'an tsawila, kan nan kuma ya tafi sujjada. Kaga a nan gurin bai kawo cewar ya yi sallah raka'a nawa, ya yi ruku'u mai guda biyu a raka'a guda ɗaya ba. To sai suke kallon wannan hadisin kamar ya zama dalili. Akwai kuma hadisi na Abu Dawuda wanda shi Qubaisa ibn al-Hilal shi ma ya rawaito, wanda shi ma yake mana nuni a zahirinsa kamar ita sallolin da aka yi, ina fata an fahimta, kamar raka'a biyu ce aka yi kamar yadda muka saba yin sallan. Ina fata an fahimta. Akwai hadisi na Numan ibn Bashir wanda shi Abu Dawud ya rawaito hadisin shi ma na Nu'man ibn Bashir din, duk da shi ma akwai dan matsaloli a kanta, misali kamar bayani kan Abu Qilaba ya ji hadisin daga wajen Numan ko bai ji ba, dan hadisi daga Ayyuba Sakhtiyani ne, ko su Ayyuba ko Ayyuba ibn Abi Tamima kenan, muna kiransa Ayyuba Sakhtiyani, ya rawaito hadisin daga Abu Qilaba an Nu'man ibn Bashir. To amma dai maganganun malamai da suke da'ifanta hadisin suna kallon babu saduwa tsakanin shi Ayyuba Sikhtiya, shi Abu Qilaba da Nu'man ibn Bashir, amma magana mafi kokuwa shine sun samu saduwa. Haka hadisi ne muttasili na cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin maganar cewa idan aka yi salatu, idan aka samu kisfewa ta me ta rana, manzala na yin sallah raka'a biyu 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 har sai an samu tajalli. Kaga a wannan hadisin na Abu Dawuda kamar kawai raka'a nawa ake yi? Biyu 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 sai an samu tajalli. Ina fata an fahimta. Kan nan akwai hadisai waɗanda yake ba mu da jama akan ingancinsu. Ina fata an fahimta. Akwai hadisin Abu Bakrata wanda shi babban malami ya rawaito, Imam Bukhari, amma Musulmi bai rawaito shi ba. Ina fata an fahimta. Hadisin Abu Bakrata ne wanda shi yake ba da labari akan salatul kusufi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ciki shi ma ya yi sallah wanda a zahirinta yana nuna mana kamar raka'a nawa? Biyu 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 yayi. Sannan kuma akwai hadisi na Samura ibn Jundub shi ma wanda za mu ce da ku Abu Dawud da shi ma ya rawaito da Imamun Nasa'i. Akwai kuma hadisi shi ma bayan na Samura ibn Jundub, akwai kuma Abdurrahman na hadisi na Abdurrahman ibn Samura shi ma ibn Jundub din. Amma hadisin Samura ibn Jundub da shi hadisin Abdurrahman ibn Jundub ibn Samura ibn Jundub kai, wanda shi Imam Muslim shi ma ya rawaito shi. Ina fata an fahimta. Dukkaninsu za ka ga hadisai da suke mana nuni akan kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan salatul kusuf din raka'a nawa yayi? Biyu. A hadisin Abu Bakrata kaga da ya zo ya ce ku yi sallah, ce kamatu salluna, kamar yadda kuke mai yin dai sallah. To shi yasa su ƴan Abu Hanifa suke kalla yadda muke sallah shine yadda dai ake waɗannan sallolin. Ina fata an fahimta. Da haka sai suka tafi akan salatul kusufi su a wurin su kawai, wato akan Wajabci ne ma za ka yi shi raka'a biyu ne, ba maganar ruku'o'in nan da za ka yi su. Ina fata an fahimta. Kana saka ga hadisansa da suka rawaito da yawa na shi Abubakar ta ɗin da kuma shi hadisi na Samura ibn Jundab wanda shi Imam Muslim ya rawaito. Hadisi Abubakar ta shine shi kuma Abdurrahman ibn Samura kan shine Muslim ya rawaito hadisi Abubakar ta wanda Imam Bukhari ya rawaito. Za ga shi malam ya ta kawo su a cikin Nasbur Raya lil Ahadith al Hidaya ɗinsa, shi Imam Zaila'i, ina fara cikin littafin da Nasbur Raya. To wa'annan dukkanin su zai nuna maka cewar su mazahib na Abu Hanifa ko kuma su Abu Hanifa suna kallon kawai shi salloli na salatul kusufi kawai za ka yi ta ne kamar yadda ake sauran sallolin. Amma wa'ancan sauran ashabul mazahib din suka ce a'a, sun yarda da wa'annan hadisan. Ina fata fa maka ɗauko ruwayan da suka fi kowane yawa kuma da suka fi zama ma'arufai kamar hadisin Aisha da sauransu, shine an yi sallah raka'a ɗaya da kuma ruku'u nawa? Guda biyu. Wannan tabbataccen magana ce. Suna kallon in dai bayani akan aula ce shine, amma su ma sun tafi akan wannan raka'a ta farko, ruku'un farko shine sunna, amma na biyu ya shiga cikin mustahabbi kenan. Da za ka yi ruku'un farko ma kawai ka wuce, suna kallon babu laifi saboda zuwa wa'ancan me wato hadisan akan abin da danganci salatul me a kusufi, shine idan aka samu kisfewa ta me ta ita rana din. Ina fata an fahimta. To amma dai ala ayi halin su gaba ɗaya ba su kushe magana ta Abu Hanifa ba. Abinda kawai suka yi wa magana Abu Hanifa gyara shine tashin za a yi kuma wancan ɗin shi ma me za a yi shi idan dalili ya me ya kama. Akwai hadisi na Abdullahi bin Umar shi ma wanda ya zo da shi ma kaifiya ta salatul kusufi, ina fata an fahimta, wanda yake shi ma hadisi ne ingantacce daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina fata an fahimta. Da haka kaga kenan za mu ci da ku kulasatul qaul, za mu ce salatul kusufi yin wa'annan rako'o'i guda biyu da ruku'u guda nawa? Huɗu. Ina fata an fahimta. Rako'o'i biyu da ruku'u huɗu shine yafi zama mai mafi cancanta. Amma idan da mutum zai yi normal rako'o'i, wannan ya halatta. Idan kuma dan adam ya karanta dogayen surori shine shi ake so. Idan kuma baka da ƙarfin dago da surori, manzo Allah ya karanta suratul Ankabuti, ya karanta suratul Rumi, ya kuma karanta suratul Yasin a ɗaya mai raka'ar wanda yake kuma an yi sallah kuma babu komai. Ina fata kenan za a iya karanta suro nan wanda yake mai kaɗan. Ruku'unta da tsayuwarta da sujjadarta kamar da na faɗa duk ana so a mai a tsawaita ta. Kan nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da muka samu shine da yake sallar cikin raka'a biyun ne, yana cikin raka'a biyu sai aka samu tajalli, shine sai ita ranar ta me ta yayi. Kan nan yayi wata baya sa a tsaye da sallar sai an karasa ta. Ina fata an fahimta. Amma dai abin da malamai suke cewa shine idan ya kasance an samu yayewa to ba a buƙatar yin huɗu ba ba'ada. Amma idan kuma bata yaye ba aka idan da sallar, to sai a ci gaba da me yin addu'o'i, yin tahalilat, ina fata an fahimta, yin sauran abin nan har sai ta me sai ta yaye. Domin wala Allah liman din da ya zo wala Allah iri na ne sabba muka sani daga zuwa sabba zuwa me ƙasa, kaga ai ba za mu iya karanta wa'annan surata Al Imran da sauransu din ba. A zo a ce an ɗauko su dogaye ana karanta, to kuma sai aka karanta aka gama rakowoyin kuma ranar tana nan, to shi babu laifi a ci gaba da yin tahalilat, ana sauran tasbihat har sai an samu me yayewarta. Ina fata an fahimta. To kuma ba a kallanta tunda cikin sahabbai akwai wanda ya kalli ita me ake kira ita rana lokacin kuma sai samu makanta. Da haka ba abu ba ne wanda yake bako, zaka ji kuma ana faɗa a yanzu a ce a ba a kallanta tana iya kawo makanta. Tabbas akwai wanda sun kalle ta kuma sai suka samu wannan mai matsala a cikin salar da suka shuɗe a baya. Allah Ubangiji ya sa mu gane. To wannan kenan daga cikin wannan tafarki. Kan nan ita salatul kusufi din, sallar tsawaita ta, bayan tsawaita ta da kuma yin ta, ana bayyana karatunta ne, shi ma karatu ne mai zaman kansa. Ina fata an fahimta. Wasu suka ce sam ba a bayyana karatunta, ana yin ta ne mai sirrin asirance ake yin ta. To wannan shine ra'ayi har na sai Abu Hanifa da kansa, har kuma shi Imam Malik suna kallon za a yi ta ne mai asirrance. To kuma saboda hadisi na Samura Ibn Jundab wanda yake faɗin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya wannan sallah ce la yusma'u lahu sautan, ba a jin sautin karatunsa.
Ina fata an fahimta. A hadisi na Abdullahi bin Abbas, ina fata an fahimta, shi ma hadisi ne ingantacce, ya ce lokacin da manzon Allah yake wannan sallah ta me ta kusufi, ya ce la nasma'u lahu sautan, ba ma jin sautansa. To sai suka tafi akan salatul kusufi ana yin karatun ne me a sirrance, saboda shi Samura ibn Jundub ya faɗa da kansa cewar me ba su ji sautin ba. Abdullahi bin Abbas ya nuna shi ba su ji mai sautin karatun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. To wala Allah su ne ba su ji ba, amma dai hadisi na Aisha radiyallahu anha shi kuma sai ya fito mana ƙarara ya nuna mana cewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi karatun kuma an ji abin da yake ne karanta. Wannan duk za mu iya haɗa su, ba wanda ya ƙarya. Ina fata an fahimta. Domin duk cikinsu babu wanda ya ce manzon Allah ya karatu a sirri, cewa dai ba a jiyo mai sautinsa ba, ba maki daga inda yake ne bai jiyo mai wannan sautin ba. Da haka idan mutum ya kore abu sai a duba wani irin korewa yi. Ina fata an fahimta. Ba a yi ba ne ko ban ji ba. Haka idan mutum ya ce ban ji ba, to kuma sai wani ya zo ya ce an yi, to za mu tabbatar da wanda ya ce me an yi, domin dukkaninsu masu gaskiya ne. Mutum ya faɗi ya gaskiyarsa, kamar abin da ya faru tsakanin Bilal ibn Abi Rabah da kuma Abdullahi bin Umar akan sallar da manzon Allah ya a cikin Ka'aba. Ina fata an fahimta. To kaga wasu daga cikin suka ce a manzala bai sallah a Ka'aba ba, da ya shiga cikin Ka'aba, suka ce kuma a ya sallah a Ka'aba. Wannan ba a sabanin, babu rikici a cikinsa. Wanda ya ce ya sallah a Ka'aba shi ya shiga ya gani, wanda kuma ya ce bai sallah a Ka'aba ba shi kuma me shi bai gani ba. Haka ya faɗi iya abin da yake faɗa ne. Kamar magana Aisha ce, ta ce duk wanda ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi fitsari a tsaye tana kallon ba haka ba ne, domin ita ta gan shi yana yin fitsari mai a tsugunne, ba a tsugunne ta ce ba a zaune, ka'idan aka ce. To amma dai mun sa a tsugunne ne, ina fata an fahimta a fassara mu yauwa. To kuma kaga wannan ba za mu ƙaryata Huzaifa ibn Yamani ba. Ina fata yake cewa a tasu ba ta qaumin fa balami qa'ima, ba za mu ƙaryata maganar sa ba shi ma. Ina don duk ba su ga kowa ya faɗa abin da ya gani ne, da haka ta faɗa abin da ta gani, kuma abin da bata gani ba ta ce akwai bata gani ba, shi kuma ya faɗa abin da shi kuma me ya gani. To wannan shine shi ma cikin babi na ilimi waɗanda muke me muke shigo da shi. Da haka bayani na sauti, ina fata an fahimta, a salatul kusufi bayani ne wanda wato ya tabbata manzon Allah ya yi karatu ya bayyana murya. To wasu malama abin da suke kallo shine salloli na annaha, duk sallolin yini salloli ne wanda ake bi yin sa a sirrance. To amma kuma sallar idi ta yini ce, sallar juma'a ita ma me ta yini ce, kuma dukkaninsu ana bayyana su. Kaga ai ya tabbata manzala ya sallar idi a bayyane, kuma ya sallar juma'a shi ma karatun me a bayyane yake. To amma kuma duk nawafil bayan wa'annan wa'anda yake na ɗaiɗaiku ne, manzon Allah sama yana yin su me a ɓoye ne idan dai ya kasance sallolin nahar irin na yini. To amma kuma gaba ɗaya sun yi ittifaki kuma idan kuma kusufil kamarin shi ma ana sallah babu laifi, kamar inda manzara kansa yake faɗa yake cewar inna shamsa wal qamar, ya ce ayatani la yankhasifani li mauti ahadin wala li hayatihi. Wannan ma duk wanda yake musulmi ya farin ciki da wannan magana. Wannan zai faɗa maka shi wato annabtaka da gaskiya daban take, ba a burge mutum da ita. Domin kaga dan manzon Allah ne ya rasu, kuma sai aka yi muwafaka da ya rasu, kuma sai aka samu kusufi na me na rana. Yanzu idan wani ne irin mu na wanda yake son suna, sai aka ce ɗansa ya rasu, kuma wato sai aka yi kisfiya, sai aka ce ai kaza, ai kaga ranar da wani ya rasu kuma ranar rana ta me kisfi, za ga ya an ɗaga me ka faɗa nuna maka to su ɗin ai ba wai ƙananan bayan Allah ba ne. Ina fata an fahimta. To amma manzon Allah sallallahu alaihi da ya ji wannan kalmar, magana ta yi muni. Manzala ya tara sahabbansa ya ce ku gane. Bayan an yi wannan sallar fa ya ce to wa'annan salloli, wa'annan rana da wata, ya ce ayata min ayatin lahi, ayoyi ne daga cikin ayoyin Allah. La yankasifa min limoti ahadin wala li hayati. Ba sa kusufi don wani ya rayu an haifi wani kenan, ba kuma sa kusufi don wani ya mutu. Da haka ba su da alaka da mutuwar ɗansa. Ai kaga tun daga nan za ku fahimci wato yadda addinin yake, ba burge mutane ake da shi ba, addinin gaskiya ne. An gane? Ya ce ba sa mutuwa don wani abu da zaka kai ma don an yi muwafaka wani abu ya faru, duk da cewar haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta zo da wasu abubuwa na alamun an haifa annabi.
Ina fata fahimta, kamar mutuwar wutar da su mutanen Farisa suke bauta. Ina fata an fahimta, kamar su aljanu da suka ga cewa suna ta kallon sama da sauransu, fa wajen na hamuli a harasan shadidan mi wa shuhuba. Kaga duk wa'annan, wannan kuma alamu ne na aiko manzan mai ƙarshe a cikin al'umma. Wannan ya tabbata kuma tabbatacce ne. Amma manzan Allah ya faɗa game da ɗansa, yake cewa to da rana da wata ayoyi daga cikin ayoyin Allah. Wata ruwayar ya ce waɗannan abai faɗan yana tsoratar da bayi da su ne. Daka idan kun ga irin wannan abin, ku ambaci Allah, ku yi sallah, kan nan ku yi zikiri, ku yi sadaka, a wata ruwayar. To da haka kenan hatta husufi na kamar shi ma ana masa me sallah in an ga dama. To shi kuma idan husufin kamar yana faruwa a cikin dare ne, suka ce wannan ittifaqan za a bayyana me karatu ne a cikin sallarsa idan za a yi. Kan nan shi kuma kusufi na rana shi ma dai ya tabbata za a bayyana me karatu, amma da a ce ma an ɓoye karatun, to shi ma bai zan me laifi ba kamar inda al'umma suke bayani. Allah Ubangiji ya sa mu gane. To da haka wannan shine a taƙaice. Ina kallon abin da ba mu yi bayanin sa ne a satin da ya gabata ba, shine muka ci to bari mu taho da bayanin a nan gurin. Allah Ubangiji ya mana jagoranci. Abu da mu tashi na gaba shine babu ma ja a fi salatul kusufi. Wannan mu karanta? To lokaci ya tafi, to shikenan sai a yi tambaya. Da haka za mu yi amfani da Allah ya kai mu sati mai zuwa sai mu karanta wannan hadisin da Fatimatu bintu mai Munzir ta roto daga Asma binta Abubakar, hadisin Imam al-Bukhari ne. Ina kallon kowa zai ga kuma an yi wani fi'ili a cikin sallah. An gane? Ban sani ba ko mu ma za mu iya fahimtar wannan. Dan ana cikin sallah ne sai aka yi nuni, aka ce da ɗaya me ya faru? Ta ce me faru a sallah? Tana sallah. Ce me ya faru? Ce aka kaza ne. Ce aya ce ta kada ga aya ce ta ya ce eh haka. Za dai mu karanta mu ji, mu ga ma ya juzu fi salatin nawafil da kuma ma la ya juzu fiha insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah mana jagoranci.
Za a iya sallan?
Sosai. Ai abin da ya faru shine sallar da ba a yin ta bayan la'asar sallah ce wanda yake ana yin ta ba ta da sababi. Amma duk abin da yake za ta sababci, ko mu ce salloli zawatul asbab, ana yin ta koda bayan me sallar la'asar ne. Bari ma ba ku labarin hadisi. Idan mutum ya karanta cikin wato hadisai na kusufi da ya faru, akwai wani Sa'alabat ibn Ma'bad al-Abdi al-Laifi, ina fata an fahimta, wanda yake ba da labarin daga shi Samura ibn Jundub. A yake cewa sun fita ne can cikin bayan gari, kamar yadda yake cikin Sahih Muslim. Yace sun fita cikin bayan gari, yace da shi da wasu suna dan wasu gabatar da abubuwa. Yace sai lokacin da rana ta zama kai da ruhin auren haini, kaga kenan ta fara me, ta kai wani irin gaba an bayan la'asar, kamar inda nake fahimtar wayar ta ce cewa kawai sun da iswadda sai ta baki, sai aka samu mai duhu, aka samu, mu muna kiransa dare biyu ko yawa, to sai aka samu duhu a wannan gaban lokacin. To shine sai ɗaya ke cewa wallahi bari mu tafi a guje, mu tafi gurin manzon Allah, ya ce wani abu sai ya faru yau, za a yi karatu. An gane? Da haka sai suka tafi a guje, suka je suka samu manzon Allah kuma yana sallah da mutane, ya ɗaga hannunsa mai sama. To da haka kenan ita kanta kusufin da aka samu an same ta ne bayan me wannan sallah ta la'asar, kamar inda wancan hadisin ya zo da shi. Da haka babu laifi. Kamar da na faɗa, su salloli zawatul asbab ba sa daga cikin abubuwan da yake wato laifi ne a yi a kowane lokaci. Ina fata an fahimta. Shi yasa kaga akwai raka'atul dawaf. Ai kaga ko da bayan la'asar mutum ya dawafi zai zo ya sallah raka'a nawa? Biyu, saboda ita sallar ba haƙƙin lokaci take da shi ba, haƙƙin mai dawafin. To da haka ita ma in sallah ce ta kusufi za a yi ta a wannan lokacin da sauransu. Allah ya sa mu gane. Haka ma salatul janaza za a yi ta a wannan lokacin, babu laifi, tunda an riga an samu sabab da shi yasa wasu malamai suke kallon tahiyatul masjid shi ma babu laifi idan bayan la'asar ne za a shiga masallaci a yi ta, domin ba ta da alaka da lokaci, tana da alaka da me, da dukulul masjid ne. In mutum ya shiga masallaci an ce kada ya zauna sai ya sallah raka'a biyu, da haka ita ba ta da haƙƙin lokaci. Allah Ubangiji ya sa mu gane. Wa alaikum assalam.
Malam, ita sallar, dangane da yin sallah.
Na'am.
To.
To lalle ne sai mutane sun juya rigunan su ko a'a za su yi Riguna da ake jujjuyawa?
Bajima. Wanda ake juya riguna salatul istisqa'i shine salatul istisqa.
Na'am.
Kuma ba wai bebe ake sa rigar ba, tahwilin ta ake yi, gaba ya koma baya. An gane me nake nufi? Yanzu ina ne gaban rigata? Nan. To sai a yi tahwili sai ta koma me baya, ba wai zan sa rigar a bebe ba. Haka manzo Allah ki bayan yayi ta sai ya me, sai ya tahwile ta. Wannan sallar roƙar ruwa ne, ba wai ta kisfewar rana ba. Kuma manzo Allah zai ɗaga hannu, yana ɗaga hannu ne tafin hannun suna kallon me ƙasa, ba kamar haka wanda ake roƙo ba. An gane? Za a ga an yi ta ne a haka, wallahu a'lam.
Kharijul
Ba mu komai.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, hadisin da ya magana akan Abdul Siyam ba'da Ramadan shaharullahi Muharram wa Abdul Salah ba'da al-farida salatul layl.
Salatu me?
Salatul layli. Malam, shi wannan hadisin da yake maganan wannan azumin, to kuma mun samu watan da manzon Allah ya fi yawaita hadisi azumi Sha'aban ne.
Sha'aban.
To ya abin yake akar makalla?
Yadda abin yake shine zaka fara bincika ga hadisin ya inganta ko bai inganta ba.
Shi wanne?
Wanda ka kawo din, ina fata an fahimta. Misali kamar da kake cewa Abdul Siyam ba'da Ramadan, ka ce siyamu fi shaharin menene Muharram, kamar da ka kawo ta, ka ce wa Abdul Salah kuma ya ce ka ce me salatul layli, ya'ani ba'da salawatul farida da kai ka kawo hadisin. To kai kuma zaka bincika ka gane ya ingancin hadisin. Na gane inda wani ne ya tambaya zan bashi ansa, amma tun da kai ne sai kai bincike ka gani na farko, domin daga lokacin da ka samu akwai magana ta Imam Malik da yake cewa ƙaulani, na ga Nasiruddin Albani ya kawo cikin sifatar salatin Nabi ɗinsa wajen muƙaddamar cewa ƙaulani mukhtalifani yakuna al haqqi jami'a ce mal haqqu was sawabu illa mi wahida. A samu maganganu guda biyu su saba juna kuma a ce duk gaskiya ne, ya ce a'a, ita gaskiya da daidai ɗaya ne. Da haka in ka ga magangana sun saba to lalle ɗaya kuskure. Amma duk da a addini ne shi kuma akan duba wasu abubuwa da dama. Akan duba kafin ma kai maganar nasu ka sai an duba an akwai imkanin jam'i. A gane ana iya imkanin jam'i, akwai wanda zaka ana iya tawakkufi kuma a tafi da su akai idan duk sun inganta. Ina fata an fahimta. Akwai kuma wanda ake iya tabbatar da cewa akwai nasikhu mai wal mansukh, musamman idan misali ya zama kaulin ne ya riga me ya zo bayan amal. Ina fata an fahimta, ko kuma kaulin ya zo bayan wani kaulin, to sai a zo a ci a fifita. Amma al'amalu ba'da al-qawli baya nuna nasakhi, yana nuna jawazi ne ko abin da ya kama da haka. To irin waɗannan zance kan nan sai ka duba gani akwai saɓanin tukunna ko babu. Domin na?
Nace kana amfani da kalaman da ba kowa yake fahimta ba.
Ni ma Allah ban san me yake damu na yau ba. Wallahi ban san abin da ke damu na yau ba gaskiya. Ku yi haƙuri. To ku yi haƙuri, Malam ya ce na ɗan fara wasu maganganu kamar dai ba Malam Idris ɗin da ku sani ba.
To ai tun farko ka yi shimfiɗa ka ce sabida shi kake ba amsa.
Saboda shi nake ba ansa ma. To ka ji malam na yi shimfiɗa haka har na manta. Shi nake ba ansa. Da haka abin da ya kamata gane shine hadisin ya inganta ko bai inganta ba. Shi ne farko. Idan ya inganta fa ne ba. Ka gane idan ya inganta to sai ka zo ka magana ya aka yi saba da wancan. Kan nan wannan abin saɓani ne ko ba saɓani ba ne. Kan nan idan har ma haka ɗin ne. Abu Aisha ce take ba da labarin yana yawan ta yin azumi a cikin watan mai kana yasilu sha'ban mai bi Ramadan. Kaga akan wannan hadisin aka rusa wancan hadisin na Ala ibn Abdurrahman an abihi an ina ganin an Abi Hurairah ne ko in ban sani ba, na ina ganin Ala ibn Abdurrahman ibn Yaqub Mawla Khirqa an abihi Abdurrahman ibn Yaqub. A gane me nake nufi? Ina ganin an Abi Hurairah ne wanda ke cewa idan ta safa sha'aban falami fala tusumu. Ku ya haƙuri, akwai an Abi Hurairah amma gyaran ba shi ba ne a gyara abin na da yawa.
An gane? Kuma ni haddata ta fara rauni. To mala ya ce kuɗi ne ban da shi. Ga iyali, ga sauransu ya sun fara, ga kuma tsufa. Ina fata an fahimta.
Salamu alaikum.
Tukunna dai, ina fata an fahimta. Kaga wasu kawai da wannan hadisin kana yasilu sha'aban bai Ramadan, sai suke kallon ya nuna wancan ruwaya ta Ala ibn Abdurrahman an abi an samu mai matsala a ciki. Domin tun da matsala ya ce kana yasilu sha'aban mai bai Ramadan, ya kuma wanda ya ce idan ta safar sha'aban falami ta sumu, sai suka kula cikin munkarat na hadisan Ala ibn Abdurrahman ibn Yaqub, sai suka yi waje da shi. To amma kaga shi Ibn Hazm da ya zo sai ya gyara, sai ce yana nufin kawai siyamu nisfu sha'aban din ne kadai aka hana. Da haka ma'anar idan ta safar sha'aban fala ta sumu kenan, in sha'aban ya rabi ba za ku yi azumi ba kenan, iya rabin ne ba za ka azumta ba. Kuma rabi shine rana na goma sha nawa? Biyar. Ya ce da 15 day shine ba za ka yi azumi ba, na 16 kuma za a ci gaba da me? Azumta. To kaga in ka haɗa nan gurin bai saba me wancan ba. Wallahu tabaraka wa ta'ala ala. Ka binciko shi sai ka mun magana. Na
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Allah saka da alkhairi.
Amin.
Malam, ni ne nake halin tafiya. Kasaru ya kama ni azahar da la'asar akan hanya, amma direba sai bai tsaya ba, sai da muka shigo cikin gari. To lokacin da muka shigo cikin gari an idar da sallar la'asar, amma ban ƙarisa gida ba, to zan iya yin kasaru da azahar da la'asar ɗina a park, misali a park kafin na kai gida?
Ya za ka ce ba karasa gida ba kuma ka san ka karasa. Har ka zo fa ka ce ba karasa gida ba?
Eh, to ai
A kai ma ka san ka karasa gida. An gane me nake nufi?
zan iya yin kasaru a gurin ko kuma a'a cika sallah zan yi?
A'a. Mun yi karatun na a nan gurin. Ina ganin lokacin da muke karatun wani littafi ne, ko Umdatul Ahkam ne ko kuma Riya Bulugu, ko Umdatul Ahkam ne muke yi, mun yi karatun. Abin da baka faɗa idan ban manta ba, mun kawo maganganu na malamai, duk da cewar kaga Malikiya da kuma ina ganin Ahnaf ne, su suna haɗa lokacin azahar da la'asar a lokaci mai guda, kamar inda suke haɗa magariba da isha'i. Amma yadda karatu yake shine idan ƙasar ta kama ka kana kan me tafiya, sai baka sallaci sallar ƙasar ba sai da ka zo me gida. Idan da ka iso gida za ka iya raka'a ɗaya kafin lokacin wannan sallar me ya fita. Ina fata an fahimta. Za ka iya raka'a nawa? Ɗaya. Kaga kenan man adraka raka'atan min salati faqad adraka me as-salah a Malikiya. Za ka iya raka'a ɗaya tilo kafin wannan sallar me ta fita. To yanzu sallar ta same ka a zaman gida kenan. Za ka yi ta raka'a nawa? Hudu. Idan kuma za ka iya raka'a nawa, da ka tashi tahowa sai ka zo lokacin la'asar, amma kafin la'asar ta fita za ka iya sallah raka'a biyar kafin lokacin kafin rana ta me ta faɗi. Sai su kuma ba ka yi azahar da me da la'asar ba, sai suka ce da azahar da la'asar duk ta kama ka a zaman gida, ba ƙasar ba. Ana tare da ni? Eh, saboda nan raka'a ɗaya ta shigar da kai azahar, raka'a huɗu kuma dama ka samu a me a la'asar ɗinka, suka ce gaba ɗaya za ka. Wasu kuma sai suka tsaya a kan sallah ɗaya, ba su haɗa lokacin sallolin guda nawa? Guda biyu ba. Cewar kawai idan za ka iya samun raka'a ɗaya kafin azahar ta me ta fita, to ta kama ka a zaman gida. Amma idan lokacin da ka zo ba za ka iya samun raka'a nawa? Ɗaya ba, kenan ba za ka yi alwala ba har ka samu raka'a ɗaya kafin azahar ta me ta fita, to yanzu za ka rama ta ne a ƙasar, duk da kana zaman me gida, ba za ka rama ta ka cika sallah ba. To kai da baka yi sallah ba sai da ka shigo mai gari, to kai kuma sai ka duba wa'annan abe baɗan wani lokaci ka isa, ya kuma yanayin ta yake. Shi ne yake nuni za ka rama ta ƙasar ne ko kuma za ka rama ta kana mai cika ta. Allah ya sa magana.
Sai
Na'am.
Idan mutum ya zamanto yana da mata guda biyu.
Manya.
na haƙura kenan.
Ɗaya na nan, ɗaya kuma tana wani gari. To nan ɗin da yake sai yana ɗaukan nan ne gida, can tafiya yake yi. To in ya je can ƙasuru zai ko cikawa zai
Ai shi yasa muke malikiya. Ai malikiya tana da daɗi.
Na.
Sai ka huta. Ai shi a malikiya tunda ta ahala a gurin shi kenan. Da haka nan za ka cika sallah, kuma in ka je inda matarka take can shi ba za ka cika mai sallah. Amma ka gane idan akan hanya ne kake tafiya, yanzu ka zama musafir. Amma daga lokacin da ka je inda kake da mai mata, ai shi sa suke cewa abin da ya sa Usmani ya cika sallah yana Maka, suka ce yana da mata a garin mai Makka. Kuma sai suka ce bayan wannan, kamar inda shi mai muktasar, malam yana karatun muktasar da amma yanzu ya daina zuwa na guduwa, to ya ce yana zuwa. Ka gane idan kuma ka shiga wannan garin inda matarka take, misali ji matarka tana Kaduna ɗaya, ɗaya kuma tana nan Abuja, to sai ka shiga Kaduna. To daga Kaduna in ka sauke gurin matarka sai kuma za ka wuce ina? Kano. Ina fata an fahimta. Shi ma fa ka gane daga Kaduna kuma za ka fara lissafi a matsayin matafi. Daga inda daga Kaduna za ka je wani guri wanda shi kuma bai kai musafa ta me ta ƙasar ba, to ba za ka zo ka ce ai dama tafiya ka ɗauko ta ne tun daga me Abuja ba, a'a. An gane? Kaga abin nasu ya zo da me da sauƙi, kuma hankali ya me ya kwanta. Da haka duk inda mutum yake da mata shi ma ɗan garin ne. Da in bai bi malikiya ba shi kenan sai ya kawo hujjoji. Ba mu ce ya yi laifi ba, an gane nake nufi, shi ya ƙi bin malikiya ba mu ce ya yi me ya yi laifi ba, amma kaga sai ya kawo me ya kawo hujjoji, sai ta kawo hujja. Amma wanda kuma aka yi ta hankali ya me ya kwanta. Eh, shi yasa muke ba da fatawa da abin da in aka yi hankali ya me ya kwanta, ba a ƙara tambaya kuma. Amma yanzu da na zo na ce ya yi ƙasar wata nan sai an kuma dawo. To yanzu malam ba taka na garin fa, kuma shi ka bashi fatawa, sai ya ce to shi kenan yanzu ya za a yi. Da haka in ka ga hankalinsa ya kwanta ya yi wannan me sallah, da haka ya cika ta, da haka ya je ya cika sallah fa ni'ima, Allah masa albarka.
Malam, na ce kaman na ga wani da mun ɗau hanyar tafiya za mu taho.
Na'am.
Da sallan azahar ƙarfe 1 sai na ga yayi la'asar ɗin shi kuma duka. Kuma ban mu iso ba sai irin bayan la'asar ɗin nan. To ya halatta.
Ban gane ba, kake ya la'asar ne?
Misali kasaru sai azahar da la'asar kuma tun ƙarfe 1 da za mu ɗau hanya. Sai yayi azahar sai yayi la'asar. So mu ban direba bai tsaya ba, shi abin da yin ya halatta misali ƙarfe 1 yayi azahar da la'asar.
Sosai. Shi ne jam'u taqdim ai. Idan kana tafiya kana damar yin jam'u taqdim, kana damar yin jam'u ta'khir. Jam'u taqdim shine a lokacin sallar farko sai ka jawo ta biyu. Kana iya jawo la'asar lokacin azhar, kana iya jawo isha lokacin magariba. Wannan ya halatta, manzon Allah ya karantar da haka kuma yayi. Ina fata an fahimta, sai a huta. Kuma zaka iya jam'u ta'khir, sai ka ƙin azhar din sai lokacin la'asar, sai ka yi la'asar, ka fara azhar kuma sai ka yi mi la'asar a matsayinka na matafi. Ai mai tafiya yana da sauƙi. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna addu'an matafiya ana karɓar ta. Shi yasa mu yanzu in matafi zai tafiya wai sai ya ci dala jama'a sa da cikin addu'a zan tafiya, kamar ya ai kai ne za mutane za ka zo su yayyabe ka su ce da Allah ka sa su cikin me addu'a domin za ka yi tafiya. Wannan shine da aka sai muka juya abin mu kuma. Ina fata an fahimta. Saboda wannan wasu ka ce min ajalin mushakka da yake fuskanta a lokacin tafiya da haƙuri, sai ya zama addu'arsa tana zama mustajaba ce. Da haka duk wanda zai tafiya ya sa ma a cikin addu'a, amma ya mana addu'a kirki. An gane? Yawwa. Iso ke ko? To subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.